بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
To wannan ita kuma sura, suratul fil, makkiya, Makka ta sauka. Hiya khamsu ayatin, ayoyi biyar ce. Tubayyinu i'tina'ahu ta'ala bi hibzil haram sharif. Tana nuna wa Allah yana kula da tsarewar hurumin Makka. Kun gane? Yanzu hurumin Makka da na Madina gaba ɗaya. Wa ihlaki man aradahu bi su'in, duk wanda kuma ya nufi hurumin Makka da cuta, to Allah zai halaka shi. Wa ihlakihi man arada ya tani bi hibzi wa ya tani bi ihlakihi man aradahu bi su'in, duk wanda ya niyyar wato cuta ga hurumin Makka, to Allah zai halaka shi. Fa qatalahum sharra qatl, waɗannan na farko wato kenan ashabul fil, waɗanda za su tafi, Allah ya halaka su, ya kashe su sharrin kashe, kamar yadda zai bayani. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka, kai abokin magana, baka yi mamaki baka gani ba, kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, yadda ubangijin kai aikata ga mutanen giwa, wato adadin fiyala, wato kenan giwaye 13, wato su adadin su 13 ne. Akabaru ha yusamma Mahmudan, babban giwa wanda a cikin suna ne Mahmud. Wa wahadaha li ru'usil aya, ya ce abin nan maimakon ya ce kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fiyala, sai an kace bi ashabil fil, domin tsarin waƙa abin nan su aya ta daidai. Wa ashabuha hum Abraha malikul Yaman, wato Abraha sarkin Yaman shine masu ita, da shi da yaƙin sa, shine sojojin sa, jaishuhu. Bana fi sana, asalin yin wannan, asalin da yasa ya fito don ya rushe abin nan, ya sa su zuwa Makka don ya yi banna ciki, wato sai gina wato ɗaki yayi na ibada cikin garin Sana'a, Sana'a al-Yaman, wato shine babban gari na mutanen Yaman, Larabawa ne. Wato ya aikata kanisatan, wato abin nan yayi abin nan church, domin Kiristawa ne. Li yusrifa ila hal hujjaja a Makka, domin ya ɗauke abin da masu haji daga Makka ya maishe su Yaman. Fa ahdatha rajulun min Kinana fiha, sai wani mutum daga cikin abin mutanen Makka, bani Kinana, wato kenan cikin Qurayshawa, sai ya tafi yayi kashi ciki. Wala ta hakulata, ya tafi kashi na bai shafa mal qibla don walakanta bi azaratin ihtiqaran da wato don ya walakanta ta. Fa halafa Abraha la yahdiman al-Kaaba. Abraha wanda yayi wannan gini, shi kuma da yayi hushi sai ya ce wallahi sai ya tafi ya rushe Ka'aba. Fa ja'a Makkata bi jayshi, sai yayi shiri ya taso zuwa Makka da yaƙin sa, ala afyal, bisa ga giwaye. Muqaddamuha Mahmud, babban giwa wanda aka gaba shine Mahmud. Fa shina tawajjahu li harimil Kaaba, lokacin da sun ka fuskanta ga rushewa Kaaba, arsalallahu alaihim ma qasahu, sai Allah ya aiko musu musiba wadda yake ya ba mu labari ciki, wadda su ga sanan fi qaulihi ta'ala. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, ka karanta shi?
ألم يجعل كيدهم في تضليل.
Alam yaj'al kaidahum, shin Allah bai sanya mugunyar dabara su ba da sun kai niyyar kashe rushe Ka'aba, bai sanya wannan mugunyar dabara su ba fi tadlilin cikin bata, ai hasarin cikin hasara wa halakin da halaka, Allah bai yi haka nan ba? Yayi ci gaba.
وأرسل عليهم طيرا أبابيل.
Wa arsala alaihim tayran, Allah ya aiko musu wasu tsuntsaye ababil, jama'a jama'a, jama'atin. Kila la wahida lahu, ababil bai da guda, jam'i ne kawai, kamar asatir tatsuniyoyi. Da Hausa akwai tatsuniya guda, amma Larabci abin nan ana ta ustura ko kuma asatir. Wa qila wahidatu abu aw ibdi ka ajul wa mifta wa miskin, wato tatsuniyoyi, wato kenan Allah ya halaka su ya maishe su kamar abin nan tatsuniyoyi. Ko Allah ya aiko tsuntsaye akan su jama'a jama'a, tarmihim bi hijaratin.
ترميهم بحجارة من سجيل.
Waɗannan tsuntsaye da an ka aiko su, sun an ka aiko su da duwatsu na bam na wannan kira Allah, ba kira mutane ba. Tarmihim bi hijaratin, tsuntsaye nan suna jifar wannan Abraha da shi da duwatsunsa, da duwatsu min sijil, wato na yumbu, tinin madbukh, wato yumbu wanda an ka dafa, wato an ka maishe shi bam. Faja'alahum.
فجعلهم كعصف مأكول.
Faja'alahum ka'asfin ma'kul, sai Allah ya sanya su, su Abraha da shi da mutanensa, kamar ganye makul wanda an ka canye, kamar an ɗebe abin nan, an ɗebe hatsi, an tattake abin nan karmami, ai kawar zarin, kamar ganyen shuka, akalahu dabu, wanda yake dabbobi sun canye, wa dasar sun ka tattake, wa abnan sun ka kare shi. Ai ahlakahumullahu ta'ala, Allah ya halaka su. Kullu wahidatin bi hajari, kullu wahidin bi hajari, kowane mutum an aiko masa da dutsen sa, maktubun alaihi ismuhu, an rubuta sunan shi akan dutsen. Wa huwa akbar min al-adasa, shi dutsen wato ya fi girma daga abin nan, kun san kwarkwara gujiya. Wa asgar min abin nan himmasa, ya kasa abin nan, ya kasa himmasa. Kun san himmasa ita ma ko? Ya kharuqul baida, wato shi abin nan bom din da an ka sako musu, sai ya abin nan ya ƙone kwalkwalin da aka mutum, wal rajul ya ƙone mutumin, wal fil ya ƙone giwar, wa yasil albana kana ya fada kasa ya wuce. Wa kana hadha amu maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam qablahu bi 50 yawman. Kuma an yi wannan gabanin haihuwar annabi da kwana 50. Kun gane? Bayan haka nan da kwana 50 sai aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallam. To abin nan ga a qultu, abin da ni gani ciki, fama ta lamma na suratul fil, abin da wannan sura ta kunsa, wa ma waqa ba'da hada, abin da ya auku bayanta, yadullu ala annahu la yartafi'u al-majma'u al-insani illa bid-din. Wannan ya nuna duk yadda mutane sun ka taru sun kai yawa, to darajar su ba su ɗaukaka sai da addini. Wa ma tawahu al-imanu sai kuma da imani na ƙwarai, ko kana addini in baka komo ga addini ga imani na ƙwarai ba, aikin banza ne. Fal arab mastata'u an yamna'u ashabal fil, kuɗi ba a wannan lokaci Larabawa suna kewaye da Ka'aba suna girmama ta, kuma wato abin hurumi ba wanda yake gani bi qasdi takhribil Ka'aba, sun taho da niyyar rushe Ka'aba al-musharrafa wanda yake tana da daraja wurin su, allati hiya faharun, wanda yake da ita suke alfahari, wa haramu jaddi, ita kuma ita ce hurumin kakansu Ibrahim alaihi salam, amma suna gani wannan ya taho har ya shigo cikin hurumi. Ashe kuma kenan wannan ya nuna in babu addini hankulan mutane bai haɗuwa, kowa bai damu ba. Kuma ba'da 40 sana, sannan bayan haka nan da shekara 40 bi wulatin nabi sallallahu alaihi wasallama, wato an yi wannan abin nan, an kashe mutanen giwa, an kai kwana abin nan 50, an kai annabi. Bayan haihuwar annabi an kai kwana shekara 40, bada'a yad'uhum ila Allah, Allah ya abin nan annabi ya shiga yana kiran su, ya fara yana kiran su zuwa ga Allah, wa yu'allimuhum, yana karantar da su, fi salati asharata sana, cikin shekara 13 yana karantar da su tauhidi. Summa hajar al-Madina a mudanti madan wara, bayan haka nan sannan ya hijira zuwa Madina. Wato abin nan fa jama'a kalmatul arab, a can ya tara kalmar Larabawa duka alal islam ga musulunci, fi khilal asharatin, cikin lokacin shekara abin nan 10, shekara 13 na farko tauhidi da yake karantar da mutane, shekara 10 na biyu wato abin nan hukunce hukunce wanda yake za a haɗa mutane kenan. Kwalta haka bai rafiqil ala, bayan haka nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawar Allah ya kai shi abin nan ga jama'a madaukakiya. Summa galabatul arab aw al ummatu al islamiyya, sannan Laraba ko al'umma ta musulunci wannan ɗauki wannan aqida wanda ya karantar da mutane, sun ka rinjaye al'alama kullahu, duniya duka, sun ka kai iyakar Hindu na gabas, sun ka kai iyakar abin nan Andalus yamma. Fi khilal nahwi nisfi qarni, cikin wato rabin karni, rabin karni shekara 50, cikin shekara 50 sun ka canyi duniya. Kun gani waɗanda an ka shigo, kamar yanzu wani ya shigo nan ya yi wani ya hita ba mu taɓa shi ba. Kuma ya zai rushe hubbare ya abin ba wanda ya taɓa shi, kun yana yiwa. To fanad'uhu tabaraka wa ta'ala, don haka muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala an yaruddana ila ma kana alaihi aslafuna, ya maida mu zuwa ga abin da Wato kakanninmu, wato musulmi waɗanda na gabata suke, radiyallahu anhu. Kun gane? To ci gaba. Saboda haka in muna son ɗaukaka, mu yi addini ko mu koye shi, mu yi aiki da shi kamar yadda yake.
Wato wannan ya nuna mana kenan addinin su wa kamar wancan da ya gina wannan Abraham da ya gina wannan soma kanisa kai har wani ya shiga kashi a ciki ko ya shafa abin nan din. Sanadin haka ne har ya kawo wani, ya kawo wannan ya zo zai musa Ka'aba. To wannan ya nuna kenan mu kar mu taba nasu dan kar su taba namu kenan.
Eh, wannan abin nan ba sai an kai ka walakanta abin nan ba, kai dai ka tsari na kuma kai wa'azi da kyawu. Kun gani, ku dibe da tura kun ka taho nan, waɗannan taho ma ba ko masu ilimi ba ko masu abin nan, yan kasuwa ne, kuma mutane mu sun ka ja suka koya musu aikin soja da shi sun ka ci ƙasar nan. Yanzu shi na yiwa bai yiwa yanzu da mun bi addinin sun sannan ba zai yi ba, don wato ba mai mulkin ka sai wanda yake yana ma dokoki kana bi. Matuƙar kana da dokokin ka na musulunci wanda yake son hina shi, yana yi wa in ka sani abin nan ka bar su ka koma ganin shi. Allah shirya da mu. To ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
To suratu Quraish makkiya aw madaniya, hiya arba'u ayatin, wato ayoyi huɗu ne. Fiha fadadun li Quraish, ciki ya nuna wata daraja ga Quraishawa. Wa an Umar, an ruwaito daga Umar annahu qara'aha fi raka'ati thaniya min al-maghrib, ya karanta ta ga raka'a ta biyu ga sallar magriba. Wa qara'a fil ula bi surati watti, galibi yakan yi haka nan. Bismillahir rahmanir rahim. Wato kenan wannan yana nuna wa darajar su saboda ni, saboda surar da ta gabata. A aini ila fi Quraish, Allah ya halakar da mutanen giwa don ni, don abin da Qurayshawa suka saba yi. Kun gane? Kila muta'alliqun bima fi surati qablaha min qawlihi fajalan kasun makul, ya sanya su kamar abin nan karmamin da anka canje don ni, don abin da Qurayshawa suka saba yi ya ci gaba. Qala Zamakhshari wa hadha bi manzilati talmin fi shi'ri, kamar galibi ga waƙa mawaka shi zan cikin baiti na farko magana ba ta cika ba sai cikin ta biyu, shine talmin. Wa huwa an yata'allaqa ma'ana al-baiti billadhi qablahu ta'alluqan la tasihu illa bihi, isharatan ila anna fadala Quraish murtabitun bil bait al-haram. Wato Allah ya yi wannan, ya halaka mutanen giwa don ya nuna darajar da an ga Qurayshawa to ta wannan abin nan ne, ta wannan ɗaki ne, saboda tsaron wannan ɗaki ne, don haka an ka ba su wannan daraja. To ila shi abin da sun saba wasu, wato kenan saboda abin da sun ka saba da shi. Menene shi? Rihila tashita wa sai tafiya ta lokacin ɗari zuwa Yaman, lokacin ɗari abin da su sau abin da za su ci. Wa rihila ta sai sannan da tafiya lokacin bazara ila Sham, zuwa ga Sham. Fi kulli amin, ga kowace shekara, ya sa'inuna bi rihlatayn litijarati, suna amfani da tahiyan nan biyu da suke yi don fatauci. Alal maqam bi Makka, don suna na cikin Makka, domin Makka ba yiwa a yi, ba a iya noma ciki, saboda haka sai sun tafi Yaman sun sawo, kuma abin nan su tafi abin nan Sham su sawo abin da za su ci. Ne khidmatul bait, don su samu zama su abin nan su yi hidimar daki, allazi huwa fahrun, wanda shine alfaharin su. Wa hum waladun Nadar ibn Kanana, wadanda ake cewa Quraish ƴaƴan Nadar ibn Kanana har zuwa ga abin Ibrahim alaihi salam. Kun gane? Falyabudu.
فليعبدوا رب هذا البيت.
To tunda Allah ya ɗaukaka su saboda darajar wannan ɗaki, to ashe wajibi ne gare su falyabudu, su bauta lima taqaddama min inayati Allah bil haram wa bi Quraish ko wa bi Quraish amarahum an ya'buduhu ta'ala. Don wannan abu Allah ya umarce su su bauta ma ubangijin ɗakin, ba su bauta ma ɗakin ba. Kun gane ko? Allazi at'amahum.
الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Wato su bauta ma ubangijin daki allazi at'amahum, shi ubangijin daki wanda ya ciyar da su, ya ɗauke musu yunwa, min ju'in, daga yunwa, ainihin ajalihi, wato saboda yunwar ya ciyar da su. Wa amanahum min, kuma ya amince musu, ya ba su aminci daga tsoro, domin cikin hurumin Makka mutum bai tsoron wani ya sai ya fada shi da yaki. Wa kana yusibuhum al-ju'u li adami zar'i, domin ba don haka nan ba da yunwa ta same su, domin ba shuka abin nan Makka, li adami zar'i bi Makka, domin babu shuka a Makka. Wa khafu jayshal fil, kuma sun ji tsoron wannan yaki na giwa, Allah ya halaka su. Wa amarahum ta'ala bil ibadati lahu, saboda haka Allah ya umarce su bauta masa, alama an'ama bihi alaihim, don wato ni'imar da yayi musu, min zalika, na wannan. Wa yakunu nasu tabi'an lahu, domin kuma in sun yi wannan, suka an yi musu wannan ni'ima, sun ka yarda suka bi abin da Allah ya ce, ba sauran mutane sai su bi su ba. In ana bin ka kuma kaga shugabanci na nan gare ka kenan. Fa yakunu nasu tabi'an lahu, don mutane su zama masu bi gare su. To hil ibadati ko ni'matun ukra lahu, ta zan wata ni'ima gare shi. Yesu tu suwal ma zikri ko a'a, fadar Quraish shine fadar Quraish. To dan abin da an kace fadar Quraish shine abin nan. To ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين.
To bismillahir rahmanir rahim. Sai abin suratul ma'un. Ma'un wato abin taimako, makiya ko madaniya. Wa hiya sabu ayatin, ayoyi bakwai ce. Tubayyinu alamatin nifaqi. Wato wannan sura ga ta gajera, amma in ka karanta ta da kaga munafiki kana iya gane shi. Kun gane? Wa ya tamayyazu bi hal munafiq, da ita wato munafiki ke bayyana tamyizan zahiran, bayani sosai, anil mu'min al mukhlis, za ka ga bambancin saka mu'mini wanda an ƙwarai fi imanihi. Bismillahir rahmanir rahim. Ara'aita alladhi yukazzibu bid-din, shin kaga wannan da ke karyata wa addini, wato ya ce babu sakamako, babu hisabi? Hal aratahu, ka san shi? Wa in lam ta'rif, in baka san shi ba, gashi nan, fa zalika.
فذلك الذي يدع اليتيم.
To ku diba, da wannan za a iya ganewa. Fa zalika allazi, wato wannan wanda ke karyata addini, ko da shi musulmi ne, shine ya dukul yatim, wanda ke tunkuɗewa maraye daga haƙƙinsa, ya rufa'uhu bi unfin a haƙihi. Kullum ƙoƙarin yake yi kayan marayu yana ci, yana hana su haƙƙi. Wannan shi alamar munafiki ne na farko kenan. Wala yahuddu.
ولا يحض على طعام المسكين.
Wala yahuddu nafsa, ba ya kwadaitar da kansa, wala gairu, balle ke kwadaitar da wani, ala ta'amil miskin, bisa ga abincin miskini. In ya ga miskini bai ƙoƙarin taimakon sa. Wannan shi alama ta biyu, wato in ya ga miskini sai kai ku kore shi. To ci gaba.
فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Ga alama ta uku, fawailul lil musallin. Bai makon a ce da rashin sallah da kyau, sai an ka rashin yin sallah da kyau alamar munafiki ce, amma kuma sai an ka kawo ta cikin abin da yake muni, an ka ce bone ya tabbata, azaba ta mai tsanani ta tabbata, ko du'a'un bihi alal munafiqina alladhina min alamatihi tahawun bi salati. Addu'a Allah ya la'ani masu walakanta wa sallah. Kun gane ko? Wato masu yin sallah, alladhina hum an salatin sa, waɗanda yake masu shagala daga sallah su lokacin sallah yayi, an ce an yi kira, amma sai abin nan ya zaman sa. Ku diba lokacin sallah zai yi tun wajen 12:30, shi zauna bai sallah har ƙarfe 2. Shin da babansa ya ce in abin nan in ƙarfe abin nan 12:30 ya ina son ganin ka, daidai ne ya zama har 12, har ƙarfe 2:30 ko ƙarfe 2?
الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
A ce jinkirta sallah daga barin lokacinta na farko Wato alama ce ta munafici. Alladhina hum yura'un, kuma ga wata alama ta huɗu, waɗanda yake komi za su yi sai a gani. Duk abin da yake don Allah ba za su yi ba. In an ce ku kawo abin nan na dambe ko wane ne, alladhina hum yura'un, wato komi sun kai wato don a gani suke yi. Fi salat, in sallah suke yi don a gani, wa gairi hawaninta. Ai la yuti'una Allah illa li riya, ba su Allah ta'a sai don riya, aw sum'atin koko don aji. To shi alama kuma munafikai ne. Wa yamna'una al-ma'un. To kuma ga wata alama ta biyar kenan, wato in an ka ce kawo taimako ko yaya, ba zai bayar ba. Kal ibrat, ko allura an ka ce ba ni aro in ɗinki abin da ce a'a, wal fat ko dan gatari abin nan ba zai makwabci ko galma, wal qafat ko kuma abin nan su abin nan akushi, waddalu ko guga, wal miqdaha ko kuma abin da ake su abin nan karkare abin nan gashi, wal migrafa ko kuma abin nan muci ta ɗiba miya, wal mili ko gishiri, wa gairi zalika yafa, wa gairi zalika, ko ni an ka dai roƙe shi ba zai bayar ba. Ai la yujamiluna jara, ma'ana shi kenan ba su hali na kware game da makwabci, walau bi shay'in khafifin, ko da da abu kaɗan, mina shi don rowa. In la yazilu shuhha anil qalbi illa al iman, domin babu abin da ke gusar da yunwa abin nan rowa daga zuciya sai imani. Ashe in imani bai da ƙarfi sai ka ga wato komai bai iya yi na sai wa hum laysu min ahlihi. Kun gane ko? In an ce ga abin nan mi sunan ga gidauniyar kaza, yanzu ne sai ka ga dubbai ana ta tarawa, amma ya ce a kawo don masallaci, mai ba da uku, mai ba da naira 4, mai ba da
Wato kullum aka karanta ayan nan take tsorata saboda ta shafi sana'a ta. An ce ko da allura yake a bayan aro sai wannan mutum ya hana. To kuma sai da ne to so da yawa ina sai allura nan ba wannan ba wannan, kullum sai na saya tana bata. To ya ke?
To Allah bai azama mutum sai abin da yake iyawa, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Dan dai akwai halin da za ka taimako, kada ka ki taimako. Ka gane? Wa hum laysu min ahlihi, wato su ba su babu imani, ba su da imani sahihi kenan. To ci gaba. Kun ga sura yar karama, amma abin da ta karanta ba iyaka. Allah sauƙaƙe.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر.
To suratul Kautsar makkiya aw madaniya, hiya salatu ayati, ayoyi uku ce. Wa tusamma suratul Nahar, ana mata suna surar sokewa, soke raƙumi ko abin nan. Wa hiya ma'a qillati hurufia, tare da ƙarancin harufanta, tunbi'u an rif'ati falalin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ga ta sura gajera aya uku, amma tana bayyana wa daraja annabi ba iyaka. Wa izlalu kulli man nada man nawa'ahu fi darain, kuma tana nuna wa Allah zai walakanta duk wanda ya jayayya ga annabi ga abin nan cikin duniya da lahira. Ga sanan kuma karanta mu gani. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tayna kal kautsar. Allah yake ma annabi to lalle mu mun ba ka kausara ya Muhammad. Wato menene kausar? Huwa naharun fil jannati, wani kogi ne cikin aljanna. Huwa hauduhu taridu alaihi ummatu, wato sarkin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda al'umma shike tusgawa su sha ruwa, su ɗaya da kishirwa. Ko da mutum ya shiga wuta, in ya sha wannan ruwa ba zai ji kishirwa cikin wuta ba. Wa yuzadu anhu man baddala dinahu wa ghayyar, duk wanda ya tafi in ya mai bid'a ya musanya addini, in ya tafi ya sha sai a kore shi. Ko da yana da alama alwala da menene, in an so sai a kore. Har annabi ya ce ga waɗannan mutane na ne, sai ce a'a, da sun musanya ba su bi abin da kace ba. Kun gane? Eh, yana isha, domin in an ɗauka farkon abin nan gabanin sirati ne, in an ɗauka bayan sirati ne, to kenan wato abin in ya sha sai aljanna. Wasu na cewa kautar wuri biyu ne, akwai da farko akwai na ƙarshe.
Awul kausaru alkhairul kathir, ko inna atainaka alkautsar, mun baka kyauta mai yawa, alheri mai yawa, minan nubuwati na annabci, wal qur'an da qur'ani, wa shafa'ati da ceto, wa nahwi hada makamancin su. Kun gane? To fasalli li rabbika.
Fasalli li rabbika wanhar.
Fasalli li rabbika, saboda kai sallah don Ubangijinka, wato ka gode ma Ubangiji. Fasalli li rabbika salata idin nahari, wato sallar abin nan da za a sallah babba, wa nahar ka soke, wato kenan don godiya kawai. Sannan ka soke raƙumarka, ai nuskaka, ka soke abin nan dabbobinka, li shukuri maulaka, don gode ma Ubangijinka alkari mai karimci, allazi a'taka alkawsar, wanda ya baka abu mai yawa. Wa fi salati shukruhu bil ala, inna da an ka ce shi sallah, ashe akwai gode ma Allah da gabubuwa a zahiratu bayyanannu, wal batina da boyayye. Don mai sallah kun ga yana motsi, sannan kuma cikin zuciya ya yarda, baki na motsi na aiki. Kun ga kenan sallah ta tara dukan ayyuka na ɓoye da na bayyane, na aiki da na baki da na magana. Wal i'tiqad wa tauhid fi sifati, saboda haka i'tiqadi da kadaita Ubangiji fi sifati, wato mutum ya kadaita Allah cewa shi ɗaya ne, ba mai abin nan wata sifa irin tashi. Wal ibadati qaulan wa fi'lan, mutum ya kadaita Allah ga i'tiqadi, haka nan ga sifofinsa shi ɗaya adda irin su, ba wani mai sifofi irin na Allah, ba mai tashi daga nan ya tai abin nan ya tsaye yau haji ya komo ɗaya rana. Kun gane? Qaulan wa fi'lan, ga magana ya kadaita Allah, haka nan ga aiki shi kadaita Allah. Wa fin nahari nusko, haka nan wato ga suka ga abin nan na ibada shi kuma shi don Allah kawai. Wal ibadatul maliyya lillahi, ibada ta dukiya ana yin ta don Allah. Wal ihsan lil ibada, sannan kuma ki komi don Allah. Wa hadha tafsirun lima fi duha min qawlihi ta'ala wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ba an ce ka ba da labari ga ni'imar da Allah ya yi ma ba cikin suratul duha, wannan kamar fassara ne gare shi. Thumma sallallahu nabiyahu, bayan haka nan kuma Allah ya ɗebe ma annabi abin nan kewa, ya lallacin sa ba da mata kadan bayan abin kyautar nan da ya gabata min alhafawati na girmamawa wal ikrami da girmamawa da an kai masa da ta haƙirihi aduwahu, ya ɗebe masa kewa na ta duk wanda an makiyansa zai Allah zai walakanta shi bi kulli wajhin, da kowace jaha min al'adawati, kowace irin kiyayya mutum yayi, ko da ya rage shi kan akaifa, Allah zai walakanta shi. Fa qala inna shani aka
Inna shani'aka huwa al-abtar.
Duk mai aibanta ka, lalle duk mai aibanta ka, mubghiduka mai kinka ko mai aibanta ka ko yaya, huwal abtar shine wanda baya da mai gado, mai yankakkan albarka. Ai almunqadi an kulli khairin, wanda yake babu wata albarka, ya yanke daga dukan alheri. Duk wanda bai son annabi an yanke shi daga dukan alheri. Aw almunqadi al aqib, ko wanda yake bai da zuriya. Sawa'un kana fi asrihi, wannan ba bambanci ko zamanin annabi ne, kama Asim Wa'il wa gairihi min kufari zamani, na kafiran zamanin sa, aw ba da koko bayan annabi ila yawmil qiyama. Matukan mutun ya nuna kin annabi, to Allah zai walakanta cikin duniya. Ko mutuwa ta zo gare sai kaga yana kuwa. Wa kullu man naqasahu sallallahu alaihi wasallama qulamata zufurin, duk wanda ya rage annabi kan akaifa, fa inna zalika tanqis, wannan ragewar yazharu ala fa'ilihi, wannan ragewar za ta bayyana ga wanda yayi haka nan qabla mautu, tun gabanin ya mutu fi duniya, cikin duniya za a gane. Thumma yu'adhibuhu Allahu al'azaba shadid, bayan haka nan kuma lahira Allah shi mai azaba, azaba mai tsanani. Wa hiya min kunuzil qur'ani, saboda haka wannan sura tana daga cikin taskokin qur'ani. Ku ba ayoyi uku, amma abin da sun ka kunsa, in an ce ka rubuta littafi da shi ba san iyaka ba. To ci gaba.
Akramakallah. Daga cikin waɗannan wannan abu da aka ce wanda ya jayayya da annabi, to shin
ya ba ya jayayya, ya kiyayya da annabi.
Kiyayya da annabi. Shin idan aka ce annabi zai yi abu kaza, sai wani ya ce ba zai yi ba, yana daga cikin kiyayya?
To abin nan Allah ya umarce mu da bin annabi, ya zai ce ba zai bi?
A'a, nace ba idan Allah ya bayyana ko aka bayyana aya ko Qur'ani ta bayyana cewa annabi zai yi kaza, sai wani ya ce ba zai yi ba, ya shiga ciki?
Ya shiga.
Alhamdulillah. Na gamsu kenan.
To surat Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون.
To ga wata sura kuma, Suratul Kafirun, makkiya aw madaniya, hiya sittu ayatin, ayoyi shidda ce. Wa tusamma aidan Suratul Mu'abida, ana mata suna surar abin nan, wato ibada wal ikhlas, tsarkake aiki, lianna fil ikhlasi, fi ikhlas al ibadati, domin tana bayyana komai za kai kai don Allah kawai, waddini kuma in za kai addini kai shi don Allah kawai. Kama anna qul huwallahu ahad, kama yadda qul huwallahu ahad wanda aka yi fi ikhlas tauhid, yana tsarkake mutum ga tauhidi na kadaita Ubangiji, wasu da sifofin Ubangiji, ba mai sifofi irin nashi. Wa ijtima'in nifaqi ma'ahuma mahalun, mutum ya yarda da qul huwa, qul ya ayyu, ya yarda da qul huwallahu, sannan bayan kana yayi munafici bai yiwa. Liman ta kada kuma ga wanda ya yarda da su, wa amala bihi ma kuma ya aiki da su. Wa bil hadisi, ya cikin hadisi, annaha ta'dilu sulusal qur'ani, ya tauce in ka karanta ta kamar ka karanta ka raba qur'ani uku ka karanta guda. Aw rubul abru abu ko mutum tana adilu rubul qur'an, ta yi daidai da rubu'in qur'ani. Wasu qura'u inda naumi litabri'ati min shirki, ana son mutum in zai yi bacci shi karanta ta don shi baranta daga kahirci kamin ya kwanta. Mawdu'uha ra'isi adamu tasamuhi fi din, abinda take karantarwa ba shi yiwa wani yayi lallashin ka a ɗebe kaza don a zauna lafiya, babu tasamuhi ga addini. Kun gane? Ba sauƙaƙawa don a zauna lafiya ba, eh? A ta samu ka ce na bar kaza don a zauna lafiya.
Compromise.
Eh?
Compromise.
Ban ji ba.
Compromise.
Compromise, babu compromise. Eh. Ba ka ce tilasta wani, amma shi bar ke sa ka bar wani ka zauna lafiya, babu samu. Ga shi nan mu karanta mu. Wannan daban. In za ka karantar da mutane, kaka karanta musu yadda ba su iya ganewa. Domin in ka karantar da mutane yadda ba su iya ganewa, maimakon ma su fahimta sai su kashe ka. Kaga an sun yi hasara biyu.
Kuma shi ba karanta ba.
Eh, sun yi hasara abin nan. Domin kana nan za ka ja su. To sun kashe kai na ba su. Kullum wato abin nan karantar da mutane kamar ginin gida ne, ba shi wa ɗaya rana ka aza a harsashin gini, ka yi gini, ka yi rufi ɗaya rana duka gama a shiga a yi. Tilasta ni kaɗan kaɗan. Ka gane shi ne ma'anar lallabawa. To ci gaba. To ci gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. To, abin nan, qul ya ayyuhal kafirun ko? Ka ce ya ku kafirai. Ka ce ya ku kafirai. La a'budu
لا أعبد ما تعبدون.
La a'budu fil hali ma ta'buduna min ghairi Allah. Abinda kuke bauta ma wanda ba Allah ba, ni ban bauta masa. Ni abbauta. Ai ma doka ka bi. Matuƙar ta saba ma dokar Allah ya zan bauta mu wannan. To, tilastawa ai ba kai ba kenan. Wala
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Wala antum abidun, ku kuma ba ku zama ba yanzu, ba ku zama masu bauta ma abin da nake bauta ma ba, wa huwa Allah ta'ala, wato naku addini daban nawa daban, wahdahu. La'annakum fi dalalin anil haqq, domin ku kuna cikin bata na gaskiya, ba ku yarda da abin da nake zakwa, to naku daban nawa daban. Wala ana abidun.
ولا أنا عابد ما عبدتم.
Kamar yadda yanzu ban cikin ban bin abin da kuke bi, haka nan kuma nan gaba ban zan ina bin ma abattum abin da kun ka bauta ma ba. Kada ku yi tsammanin akwai lokacin da za a taho nan gaba kuma a gyara, babu gyara.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Wala antum abidun, ku ba ku zama masu bautawa ba fil mustaqbal nan gaba, ba ku zama masu bauta ma abu da abin da nake bauta ma, li ilmin lahi minkum annakum la tu'minun, don Allah ya san ba za ku yi imani ba, ka za ku zauna. Wa itlaqu ma ala Allah, ba an ce la abudu ma ta'budu, ban bauta ma abinda, alhali ashe an ce ba Allah abinda ko Ala wajhil muqabala, domin gumaka shine muqabala. Abinda nake bauta ma ba ku bauta masa, ku kuma abinda kuke bauta ma ban bauta masa. Wa fi istimaliha ala Allah ta'zimun li janibil jalala. Wato kenan an yi amfani da ita abinda ake bautawa, abinda nake bautawa girmama Allah ne. Wa ala ghairihi min al ma'budat tahqirul la, ban bauta ma abinda kuke bauta ma da abinda kuke bauta ma. Lakum dinukum.
لكم دينكم ولي دين.
Lakum dinukum, kuna da naku addini na kafirci, waliya dini kuma yana da nawa na musulunci, fil istimali, wato ga aiki. Falaysa hadha yamna'u da'awata ila Allah, da an kace naku addini na gare ku, nawa na gare ni, ba cewa an kai ba a wa'azi ba. A'a, za a yi wa'azi wanda ya gane shi komo fi kulli waqtin, ga kowane lokaci. Wa inna ma huwa man'u tasahul fi umuri din, wato kawai talaban lirida al makhluq, abinda an ka hana kada ka sauƙaƙa ma wani, ka karkace daga abinda Allah ya azaka don wancan shi yarda. In lam yakun hunaka taqiya, idan lam yakun hunaka taqiya, amma in kana yi kamar ka abin kana tsoron in baka yi ba mutuwa za ka yi, za a kashe ka, to nan kana ragewa gwargwadon hali. Kun gane? Fala tajuzu musamahatu fi shay'in min al-umur, ba ya halatta ayi abin a sauƙaƙe ga komi na al'amura, ala washin la yu'addi ila tashdidi, ko bisa ga abin nan hanya wadda yake ba ta kai ga tsanani watan shiri da gudanarwa. Wa fil hadith yassiru wala ta'ad, da an kace kuma wato naku addini daban nawa daban, kada ka tsananta har yadda za ka kore mutane ga sauraren ka. Kun gane? Na ce kai kai kaza ne, kai menene, wato har kana walakanta su. Domin wato abin nan annabi ya ce ku sauƙaƙa kada ku tsananta, yassiru wala tu'assiru, domin in baka yi da sauƙi ba to ba a ko sauraren ka. Saboda haka yi komi da hankali, ka gane?
Amma an
ci gaba.
An ce bauta a aza mutum dokoki. To mene sauƙin mu?
To Allah shiryar da mu jahilci.
Jahilci ba sauƙi bane.
Eh, ba yanzu kake gane ba. Eh, amma kuma akwai abin da yake in ka tafi yin aikin sa za ka jawo fitina. An ce yassiru wala tu'assiru. Eh. A kaɗan kaɗan kana karanta da shi ya gane, don fahimta ba lokaci da ake yin ta ba. Da yawa jika zai rige kakansa ganewa. Da yawa wanda yake ba musulmi ba in ya shigo zai gane abin da tsohon malami na musulmi bai gane ba. Kun gane kyautar Allah ce. To shi ba an ce wai kada ka ɗora kiran kafirai zuwa kafiri zuwa ga musulunci ba. An ce na addinin ku daban nawa daban. Ka gane ga aikatawa, amma bai hana kuma ka kai ka jawo su don su yi naka, domin kai kana yi akan abin nan hujja, su ko suna yi ba kan hujja ba. Eh, cewa wato nasu daban naka daban ba bai hana wai kai musu wa'azi ba.
Ina magana ya ko ba
Ba ne.
Man da'awati ila Allah.
Eh, ba haka ne, bai zo ce ba cewa an kai ba ya hukunci da hana wa abin nan wa'azi. To ci gaba.
Ba'un ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح.
To suratul nasr madaniya, wato sura ta taimako madaniya, hiya salatu ayati, ita ma ayoyi uku ce. Kun ga ayoyi an surori masu ayoyi uku uku ne. Wata sama suratul tawdi', ana mata suna surar bankwana, domin da gare ta annabi sallallahu alaihi wasallama ya kusa bari. Wa hiya akhir suratin nazalat, ita ce ƙarshen sura wadda ta sauka. Qala ibn Abbas, ibn Abbas ya faɗi haka na sumiya suratul tawdi, ai mata suna ta bankwana, lima fiha min ad-dilalati ala tawdi'id dunya, don wato ya nuna kenan annabi yana bankwana da duniya kenan.
Bismillahir rahmanir rahim. Idza jaa nasrullah, in taimakon Allah ya zo li nabihi ga annabi sallallahu alaihi wasallam ala ada'i, an taimake shi ya rinjaye makiya. Wal fatih, sannan cin Makka kuma an ci Makka. Abubuwa biyu kenan ko? Wa ra'aitan nasa.
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Da wato abin kamin annabi ya zan shugaba, ya zan sarki, wato mutum guda masu basira ɗaya ke zakkuwa suna su musulunta, amma mahiyar mutane ba su shiga. To in ya zan ra'aita na kaga mutane ya dukulu fi dinillahi wajen suna shiga cikin addinin Allah jama'a jama'a, ai jama'atin, ba da ma kana yadkhulu fihi wahidun wahidun, bayan wani mutum guda guda na shiga. Wa zalika ba'da fathi Makka, bayan an ce Makka, kun ga annabi ya zan sarki, gari gaba ɗaya ke tasowa. Ku diba lokacin da Sardauna na wa'azi, da yake shi a shugaba ga duk gari sai su tausa musulunta, amma idan malami ya ta yana wa'azi da ke za a samu mutum guda, shi da ma ake ku ba shi kashi. To ja al-arabu min aqdaril ardi, bayan an ci Makka, wato sai Laraba sun ka tawo daga sasannin kasa, ta'iina suna masu ta'a da kansu, suna zakkuwa jama'a jama'a. To in ka ga wannan abu, to ka gama aikin ka. In ka gama aikin ka sai mu sai tafiya. To fasabbi.
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
To in waɗannan halaye sun ka zo, wato na cewa ka gama aiki, fasabbih bi hamdi rabbika, kai tasbihi game da gode ma Ubangijinka. Ai ishtagil, ka shagala bi tasbihi, mutalabbisan bi hamdi rabbika, kuma ga tasbihi game da gode ma Ubangijinka. Faqad inqadat wazifatu risala, aikin manzanci ya kare. Washtagil bi hadha, ka sannan ka shagala da tasbihi, litakuna qudwatan, don ka zan abin koyi, qudwatan ukhra, ka zan abin koyi da shi ga tsofaffi. Tsoho da bai iya zuwa wa'azi, bai iya zuwa kaza, bai iya abin nan, sai ya kama tasbihi. Kajiya dan da ajaz gun kasawa an quwwatul amal, baya iya aiki, sai ya kama tasbihi. Fa yastagiluna bit tasbih, su shagal tasbihi wa tahmid da gode ma Ubangiji. Wa ma yatifu alaihima, wa ma yutafu alaihima, da abin da yake an ya tafi gashi nan, wasa ga firhu ka kara da istighfari, shi ta kake iyawa sai haka ne. Innahu kana tawwaba, lalle shi Ubangiji ya zama mai karɓar tuba. Wa kana sallallahu alaihi wasallama ba'da nuzuli hadhihi sura, annabi azam bayan saukar wannan sura, yukusir min qawlihi, yana yawaita faɗin Allah, subhanallahi wa bihamdihi, astaghfirullah wa atubu ilayh. Ko da yaushe yana faɗin wannan. Wa alima sallallahu alaihi wasallama bi hadha annahu qad iqtaraba ajaluhu, kuma annabi ya gane da wannan cewa ajalinsa ya yi kusa. Wa kana fathu Makka fi Ramadan, cin Makka da an kai cikin Ramadan ne, sanata 8, shekara ta 8. Wa tuwfiya sallallahu alaihi wasallama fi Rabi'il Awwal, bayan kana annabi ya kaura cikin Rabi'il Awwal sanata 10, shekara ta 10. Qultu, bari a kare. Walam takun hadhihi sura akhir surati alqur'ani. Kun gani da ka ake yi da wannan sura ita za a kai wajen da birabbin nasu take ƙarshe, tunda ita ta taho da ƙarshe. To wannan sura ba kai ta ƙarshe ba fi tartibin qira'ati, ga cikin tsarin karatu, dilalatan ala anna nazm alqur'ani ko nazm alqur'ani tawqifi, wato tsarin Qur'ani sai yadda an kashe, ba da ka ake yi ba. Wa in qada hayatuhu sallallahu alaihi wasallam fi dunya la yuqafu al-amalu alladhi ja'a bi. Kuma ga wani abu wanda za a fahimta ga wannan sura, ko da aikin annabi ya yanke nan duniya, to aikin da ya bari bai yankewa. Kun gane ko? Ana yi. Fali dalika rattaba ba da suratul Lahab, kuma bayan haka nan sai an ka da suratul Lahab, wato don a nuna kenan aikin annabi bai yankewa, kamar kiyayya da addinin sa kuma bai yankewa. Lidilalati ala anna ada'ahu mustamirruna ala adawati, don a nuna makiyansa za su doge ga kiyayya da shi, duk wanda bai son addini zai yi ta hada da addini. Don haka aka kawo Lahab bayan wannan, gashi har ma abin da surat ta mutuwa ta zo. Summa suratul Ikhlas, sannan ba ka dan ka kawo sura kuma ta tauhidi, dilalatan ala anna tauhid galibun, ko makiya na ta ki abin nan kakka damu, tauhidi shi aka yi rinjaya. Wa mustamirun, ko mai dogewa ne, masu kiyayya da shi duk ba su iya hanawa. Wala yughlabu abadan, har abada addinin nan ba za a rinjaye shi ba.
Bayan haka nan summal mu'awwidhatayn, sannan aka bi rabbil falaq bi rabbin nasi listimrari talabi ta'awud min kaidi shaytan, domin ko da yaushe duk yadda ka kai kada ka ce shaytan na tsira daga gare shi, don ka nemi tsari daga mugunyar dibarar shaytan wal qawadih fi din, da abubuwa masu suka ga addini da'iman sai shi na yiwa mutum ya fara cikin su. Allah tsare. Fa fiya aylan mustamirratun fi muharabati hali ahli haqq, kuma wato wannan ya nuna wato abin nan addini, aqida addini mai dogewa ce daga yaƙi da ga muta abin nan, wato masu kiyayya za su doge wato ga abin nan fada da gaskiya. Walhamdulillahi rabbil alamin wa huwa ahkamul hakimin. Kun gane? To bismillahir rahmanir rahim.
Abin da muke tambaya.
Eh?
Wannan gyara ne ko
Ku bari mu kare kan abin nan.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب.
To suratu tabbat makiyya wa hiya khamsu ayati, ita ayoyi biyar ce. Mawdu'uha ra'isi, abinda take karantarwa, bayanu masiril kafir, tana bayyana war makomar kafiri, walau kana min qarabatin nabi, ko da yana da zumunta da annabi, domin wannan Abu Lahab baffan sa ne, kuma ƴaƴa ne su a aure da ƴaƴansa biyu a lokacin. Wa anna ad-din la yakhlu min abin, kuma wata wannan sura za ta nuna wato abin nan addini bai tsira daga inda duka ga ana yin addini ana shiru, to ba addinin ƙwarai ake yi ba. Eh? To ai ba faɗa da kai sai dan ka gane ko ba haka nan ba? To wa aka taruhu min aqraba'i da'iyati ilayhi, wa aka taruhu min aqraba'i da'iyati, sannan kuma ya fi kiyayya da addini kullun wanda sun kai kusa ga mai kiran su za su fara kiyayya da shi, don me zai ɗaukaka? Bismillahir rahmanir rahim. Lamma da annabi sallallahu alaihi wasallam qaumu, lokacin da annabi ya kira mutanen sa ila islam, zuwa ga musulunci, qala lahu ammu, sai babban sa yace masa Abu Lahab, tabban laka ya Muhammad, ala hadha da autana, halaka ta tabbata gare ka yawa ne, don wannan ka kira ni. Nazala tabbat yada abi lahab, sai an ka wannan aya ta sauka, wato abin nan hannaye biyu na Abu Lahab sun yi hasara, wa tabba shi ma yayi hasara, wa sun haye hasara Abu Lahab khusranan kabira, hasara wadda babba bi kubri saboda kafircin sa. Amin.
Allah ya kama.
Eh.
Ina so a tani murna ta ce ya bani moto jefan sabuwa.
Allah.
Ya ce malam yana nan shi yana nan lafiya, sai shi to ga makulli na baka.
To Allah ya taimake shi ya saka masa da alheri. Jama'a. Eh, wato ku saurara. A doka ba yabon, a doka ba yabon su zan yi ba, amma kun san aikin da yake yi cikin mu duk ba mai iyansa.
Gaskiya ne.
Ko da yaushe wato aiki shi ke dare da rana.
Insha Allah.
Har motar nan ta wahal da shi, kullum yana zargi na cewa ban yi magana ba. Ya san kuɗi ko ban da abin da zan gyara, kuma ina jin nauyi in ce wani yi mai yi wani kaza. To ga shi Allah ya hore wani ya ba mu, Allah ya ɗauko ya bashi, ba gare shi ɗaya yake ba, wato ayyukan da yake yi ba su da iyaka, shi ma cancanci Allah ya saka musu da alheri masu taimakon addini. Ma agana anhu maluhu wa ma kasab.
ما أغنى عنه ماله وما كسب.
To shi Abu Lahab, ma agana anhu maluhu, dukiyarsa bata wadatar da shi da komai ba, bata wadatar da shi ba. Wa ma kasaba, haka na abin da ya tara duka na ayyukan da yayi na samun ƴaƴa da abin nan dukiya ba, bai wadatar da shi da komai ba. Ai jama'a, abin da ya tara min waladin nada kana lahu waladani, shina da ƴaƴa biyu, Utba wa Utayba.
Duk tasjiri kaga waɗannan Utuba da Utaiba suna aure da ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kiyayya ta addini ta taudu sun ka sake su. Wa ba Utuba fa kar aslama, amma Utuba ya musulunta, alhamdulillah, ya komo ga musulunci. Wa agana ko bi ma'ana ayuguni, wato Allah abin nan abin da ya tara na dukiya da aikin da yayi duk da ƴaƴan da ya samu ba su wadatar da shi da komai ba, shi Abu Lahab. Kuma zumuntar shi da Annabi ba ta wadatar da shi da komai ba. Ko da yake wato akwai riwaya cewa lokacin da an kai shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ake ce masu Waiba, sai ya yanta ta don ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To don wannan ran Litinin duka yana samun madara daga babban yatsan sai yana sha a cikin wuta. Ya dan samu sauƙi. Sai ya sula nara.
سيصلى نارا ذات لهب.
Sai ya sula nara, zai ƙoni da wata wuta, zai ƙoni da wata wuta za ta lahabu, ma'abuciyar huruwa, ai ta lahabu wata tawaqqad, za ta abin huruwa. Wa hiya ma'alu takaniyatihi, shine yasa an kace mai uban Abu Lahab uban huruwar wuta bira. Litara kudu washihi ishraqan wa kumratan, domin fuskar shi wato kamar wuta ke ci gare, wato kuma da ja, don haka ake ce mai Abu Lahab, a taimako mashi wuta.
وامرأته حمالة الحطب.
Kuma abin nan ya halaka, har ma matar shi ma ta halaka. Wato adafun ala lamiri ko yasla sawwaqahu al-faslu bil maf'ul wa sifati, da ya ce wa imra'atuhu hammalatul hadab wa hiya ummu jamil hammalatul hadab wadda egun bin nasbi hammalatul hadab ala shatmi ko wato kenan kamar an ce hammalata ina la'antan mai tsegumi da matar shi wadda ake la'anta, wadda take abin da ta ake la'anta ta don mai tsegumi ce. Kun gane ana cewa fulana hammalul hatab, mai ɗauka itace ne, ma'anar shi wato yana zuwa yana tsegumi. Ay yuqalu huwa hammalul hatab idza kana namima, in ya zama annamimanci. Wa hiya kanat da'iman tas'afi ibtal sha'ri nabi, kullum makwabta ta zai ta ce sun yi kaza sun yi kaza, suna ta bata al'amarin annabi. Tuqabiluhu bi anwa'il adha, tana fuskantar annabi da nau'i nau'i na cutarwa, madiyatan wa ma'anawiyya, wajen dukiya tana cutar annabi, haka nan kuma wajen mutunci tana ƙoƙarin ta ɗebe mutuncin annabi. Don haka an kace hammalatul hadab. Akwai kira'a da aka ce hammalatul hadab, matar shi mai egumi. Kun gane? To fi jidiha.
في جيدها حبل من مسد.
To wannan mace da aka ce Allah ya la'ane ta don tseguminta kuma da abin nan an tsaine mata, wato kyakkyawa ce ga sura. Fi jidiha, ga wuyanta, hablum, akwai igiya, min Masad, ta abin nan kaba, ai lifin kaba. Wa hadhihi aljumla halin min hammalatil hadab, ay alladhi huwa sifatun li imra'atihi, wato sifa ne ga matar shi, aw khabar mutadan muqaddar. Fa hiya aljumlatu ko fa fil jumlati tashwihun, ga wannan an aibanta laha gare ta. Fa inna kana jamilata sura, mai kyawun sura, laha jidun mithl jidin rimi, tana da wuya kamar na barewa mai tsawo da kyakkyawa. Walakin akhlaquha, amma halayenta absadaha, ya bata ta. Ay laysa al-amru bi husn zahiri, wato abu ba kyawo ne abin nan kyawun bayyane shi a kyawo ba, kyawun ɓoye. Wal maqsud husn tawiyya, kyawun niyya shi a kyawo. A kuma da an ka ce fiji da hablum min Masad, ga wuya mai kyawo amma babu zinariya, babu abin nan, sai ya giya an kai mata, an kasa mata ga wallahu alam. To Allah sauƙaƙe.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد.
To suratul ikhlas makkiya aw madaniyya, shi arba'u ayatin, ayoyi huɗu ce. Wa mawdu'uha ra'i, don haka yake ce masa suratul ikhlas. Wa anna Allaha wahdahu yahfazu dinahu, kuma Allah shi ɗaya ke tsare addinin sa ne a daihi daga matsiyansa. Duk yadda kai ba ka iya abin nan, Allah shi zai tsare shi. Walaha asma'un, tana da sunaye kasiratun masu yawa.
Kulluha tarji'u ila tauhid, dukan su za koma ga kada ta Ubangiji. Wa huwa ruju'ul abd ila maulahu, wa da shine koma mutun shi koma ga Allah shi kadai. Allah ba ya da da balle ka ce bari in kai in kamun kafa da shi, ko kuma bai da abin nan uba balle ka ce bari in kai wajensa, babu wani mai kama da shi balle in ce in tun da ya ƙi bari in koma ga wancan, kila dai sai ka tsaya wajensa. Kun gane? Warada fi fadliha wa fi targhib qira'atiha ahadith, wato hadisai masu yawa, ma hadisai ahadith kasira, hadisai masu yawa sun taho ga cewa wato ana son mutum shi dora karatunta da yawa. Wa hiya ashharu min an tuzkar an nadhkuraha, wato yawan hadisan har ya sa ba sai mun ambace su ba. Litawabi duniya suna tabbatar da samun abin da sakamako na duniya wal akhirah lahira karatunta. Hadisai sun nuna haka. Minha ma ruwa, daga cikin hadisan akwai abin da an karwaito daga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, qala shaka rajulun ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya kai kara zuwa ga manzon Allah, ya kai kara alfaqar talauci wa diqal ma'isha da kuncin abinci. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce masa idza dakhalta albayta fasallim in kana fihi ahad, in ka shiga gida in akwai wani cikin gida ka ce assalamu alaikum dan yin tsau abin nan. Wa in lam yakun fihi ahad, in babu kowa fasallim, duk da ka ce assalamu alaikum wa qara qul huwallahu ahad, sannan ka karanta qul huwallahu ahad marratan wahida, sau guda ma. Fa fa'ala rajul, sai mutumin ya sai dorin haka nan, yayi haka nan, ya aikata zalika haka nan. Fa arada Allah fa adarra Allah alaihi rizqa, sai Allah ya zubo arziki a kansa, hatta afala ala jirani, har ba ma shi ba har makwabtansa duk suka wadata. Saboda haka in ka shiga ka ce assalamu alaikum, sai ka karanta qul huwallahu sannan ka shiga. Wa hiya thulusul qur'ani, in an kasa qur'ani kashi uku ka kasa ka karanta ta aya uku ta daidai da sulusun qur'ani. Wa tu'abbiru an sifatillah, kuma tana bayanin sifofin Ubangiji ta'ala madaukakin sarki. Kun gane? To bismillahir rahmanir rahim.
Wannan a ƙara? Inda a fito?
A ce an kai in ka shiga kai.
Wani ne
Kakka ƙara, don ƙarawa ba shi bid'a ba. Ka gane? Kullum kai abin da an ka ce ka tsaya nan. To ko ka qul huwallahu ahad, wato qul ya Muhammad, ka ce ya Muhammad, rabbi huwallahu, wato Ubangiji na shine Allah ahad wanda an makaɗaici. Allahu khabarun Allah rabbi Allah, Ubangiji na shine Allah. Kun gane ko? Huwa wa ahad badalin minhu ko qul huwallahu ahad aw khabarun sani, ko shi qul rabbi huwa Allahu ahad, wato kenan duk abin khaburra ne na abin nan. Allahu alamun lizzati, alam suna wanda an ka san abu da shi, kamar a ce Ali ko Zaid, wato shi ake ce ma alami. Kun gane ko? Wato shine suna, wato alami lizatil aliyya, ga zatin Ubangiji. Wa huwa adamu asma'ihi ta'ala, shine girma daga cikin sifofin Ubangiji, domin saura kamar sifofi ne. Wa ahad ay fardun, wanda an makaɗaici shi zatihi ga zatinsa, wa sifati da sifofinsa, wa ali da ayyukansa. Ahad ba a sa shi ga abin da baya da hankali, ba ka cewa asan ahad, sai dai rajulun ahad ko Allahu ahad, sai mai hankali ake ce ma ahad, ba ta ahad. Wa abu wato kenan Allah makaɗaici ne ga zatinsa da suwofinsa da ayyukansa, ba abin nan ba shi da tarewa. Hadha yujibu lahu ta'ala alwujud, wannan in an ce Allah wato shi kadai yake ga sifofinsa da komi, yana wajabtar da shi akwai shi. Wa sifatu sam'iyya, kuma akwai yana da sifofi waɗanda ake ji, waɗanda ke hankali bai iya kai gare su, wato hiya sam'u, ji, wal basar da gani, wal kalami da magana, wa gairi hada wasu su. Wal ittisafu biha fil azl, kuma ya nuna babu lokacin da Allah ba ya da wannan sifofi na ji da gani da magana tun azal. Allahu samad, kuma Allah
Allahu samad.
Allahu samad, kuma Allah shine ake nufi da buƙata. Muta da khabar Allahu as-samad.
Ay al maqsud fil hawa'i, shi ake nufi ga biyan bukatoci, alal dawami, har abada shi da yake buƙata, shi ake nufa da biyan buƙata. Wa zalika yujibu lahu al wahdaniyya, wannan ya nuna kenan shi kada yake. Wal qudratu, kuma ya nuna yana da ikon yi, dan in ba da ikon yi kuma ko ka nuhe shi ba zai iya baka ba. Wal irada, kuma da nihi yake yi, in ba da nihi yake yi ba, dubu ku dubu yawan mu na duk kowane fuska shi daban. Inda kamar injin ne kamar yi kamar abin nan, sai a ga iri guda. Wal ilmi, kuma da ilmi, ku dubi yadda abin nan mutum yake, yaya an kai mai ganin sa ma ga kana amfani da ganin nan amma baka san yadda za ko baka ganin sa, kana ji amma baka san yadda zaka bi ganin nan ba. In babu ilmi ya ake yin sa? Haka nan kuma alhayat, yana yiwa shi rayu da waɗannan shi sifantu da waɗannan bai da rayuwa. Wal ittisahu biha fil azal, kuma tun azal Allah ya sifanta da su, ba daga baya same su ba. Lam yalid.
Lam yalid wa lam yulad.
Lam yalid, Ubangiji bai haihu ba, lintifa'i mujahanasatihi, domin babu wani mai kama da shi. Wa huwa yujibu lahu alqiyamu bin nafs, wannan ya nuna Allah wadatacce ne da kansa, bai buƙata ga kowa. Wa lam yulad, kun ba haife shi ba, lintifa'il huduth an, domin wanda an haifa an shi akwai lokacin da babu shi, babu lokacin da babu Allah. Ba a cewa Allah shi ya zatin sa, ba a cewa Allah ya kansa. Tun azal akwai shi, babu lokacin da babu Allah. Allah ne tun azal, wato bai yi kansa ba, tun azal yana nan. Wa yujil wal qidam wal baqa, wannan ya wajabta kenan baya da farko kuma bai karewa har abada. To ci gaba.
ولم يكن له كفوا أحد.
Walam yakul lahu kufuwan, sannan kuma babu wani mai kama da shi, baya da kini wanda yake a ce da sarkin kaza da sarkin kaza daidai suke, duk senior abin nan ne, duk first class ne, babu abin nan. Ai mukafi'an, wanda ya kama da shi, wa mumathilan, mai kama da shi, yujibu lahul mukhalafa lil hawadisi. Wannan ya nuna kenan duk abin da ka gani Allah ba haka yake ba, ba duhu ba ne, ba haske ba ne, ba iska ba ne, ko da kana iya taba iska amma baka ganin sa, kana iya taba iska amma baka iya ganin sa, kana ganin haske amma baka iya taba shi, kana iya taba shi, ana ka ganin shi kaga dai kura. To in ya zama makhlukai a haka, balle za ta sa shi ɗaya ya san yadda yake. Eh, kare. To falahu muta'alliqun bi kufu'an, ko wato kenan lam yakul lahu kufu'an, ba mai ba kwatan kaci gare shi. Wa qaddima alaihi li'annahu muhaddul qasdi bin nafi, wato ba ya da kufi, ba ya da mai kama da shi ko wa akhar ahad, wato guda abin ahad, wa huwa ismu yakun, ko lam yakul lahu kufuwan ahad. Ahad shine ismin ta, ismin yakun, wa ismu yakun ahad, lam yakun ahadun kufuwan lahu. Kun gane? Ai wato abin nan an khabariha ri'ayatan lil fasil, an gabatar da kufu'an wanda yake shine khabarin yakun daga ahad wanda yake shine ismi, domin ƙarshen surori, ƙarshen abin nan ayoyi ya zan iri guda. Kun gane? Ba ce lam yakun ahadun kufu'an lahu ba. To ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق.
To suratul falaq makiyya aw madaniyya? Hiya khamsu ayatin, ayoyi biyar ne. Wa hiya sharhun lima yusta'adhu bihi, yusta'adhu minhu billahi, tana bayanin abubuwan da ake neman tsari da Allah da gare su, min sharri, wato na sharri, alladhi fil alamin, da cikin duniya, wa min ahwal ko wa min ahwalil makhluqati, kuma halaye, wata sharri na halayen abubuwan da halitta, ga yadda ake neman tsari da su. Fi fadliha ahadith, ga falala wato birabbil falaq akwai hadisai kasira masu yawa, shahira, masu shahararru. Wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam ya qara'u al-mu'awwadhataini thalatha marratin sabahan wa masa'an, da safe da maraice yana karanta birabbil falaq da birabbin nas. Kun gane? To bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, kace ina neman tsari da ubangijin safiya. Falaq ay abin safiya ta waye, as-subh.
Min sharri ma khalaq.
من شر ما خلق.
Ina neman tsari da ubangijin safiya daga sharrin abin da ya halitta, min haiwanin na dabba, mukallafin wa gairu mukallaf, ko wanda aka azama aiki kamar mutane ko abin nan kamar su mace zai da saura wanda yake ba mukallafai ba ne, wa jamadin ko kuma abin da yake sandararre kamar dafi, wa gairi zalika. In mutum ya karanta bi rabbil falaq da bi rabbin nas sau uku safe, ya tsira daga abin nan sharrin wannan yini, kuma ya tsira daga sharrin wannan dare. To ci gaba.
ومن شر غاسق إذا وقب.
Kuma abin nan ina neman tsari da Allah daga sharrin duhu, wato abin nan dare, idza wa lokacin da ya rufe, ay al-layli idza azlama, dare lokacin da ya duhu, aw al-qamar ko wata, idza gaba lokacin da ya faku, ana ta gasu wata. Fa fil layli takhruju siba'u, namun daji ba da dare suke ta ba, min ajami hada abin nan kumatan su, wal hawa, sannan dabbobin abin nan macizai, min amakin hada daga wuraren su. Wa yaqawa ahli sharri ala al-utu, sannan mutanen sharri yan fashi ba lokacin da suke hitowa ba, wal fasad banna. Wa kana ahli ar-raib wa shururi yahtani ko yatahayyanuna wajbatal qamar, sannan ko mutanen sharri, wato mutanen abin nan masu ƙoƙarin sata, ba su bari sai wata ya faɗi sannan su fito. Kun gane? Wato ya tahayyanuna suna ɗaukar lokacin da wata ya faɗi sannan za su taho su yi barna. Wakila al-gasib kullu hadin, duk mai afkawa ya duru wani ke cutar mutum shine gasib, ka'inan ma kana, ko wani irin abu ne. Min qaulihim ko gasa qatil qurha, wato miki ya yi muni, idan sala sadiduha, in ya zama mutum ya yi kurji har ruwa na fita sai a ce gasa kat, wato daga sharrin duk mai sharri. Wa min sharrin
ومن شر النفاثات في العقد.
Kuma ina neman tsari daga sharrin mai masu tofi, mata masu sihiri, asawahir tawfut, wato mata masu tofi su yi abin nan karhuna, menene abin nan, kulle kulle su da abin nan guraye, fil uqad, masu abin nan masu tofi cikin kulle kulle, allati taqiduha fil khayr, wanda yake mata suna yi su kulle ga zare, tanfahu fiya, su dora busawa ciki, bi shay'in taqulu, su faɗi wani abu su je su tofa, min gairi rikin, ba da yawu ba. Rawan Nasa'i ya ruwaito na Abi Huraira qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama man aqara uqatan, duk wanda yayi wani kulli, thumma nafasa ya yayi tofi ciki, fa qad sahita, ya sihiri. Wa man sahira, duk wanda ya sihiri, fa qad asharka, ya hada wani da Allah. Wa man ta'allaqa bi shay'in, wanda ya ratayi da wani abu, wukila ilai, sai a wakala shi zuwa gare. Saboda haka duk masu layun nan da masu menene ba ruwan Allah da su. Wala yukrahu nafs inda ruqya, amma yana yiwa a yi tofi ga tawada, abin ka tofa ga jiki ko a tofa ga ruwa a sha. Qala Muhammad ibn al-Ash'ath zahaba bi abi, ubana ya tafi da ni ila Aisha radiyallahu anha, wa fi aini su'un, cikin idanuna akwai rashin lafiya. Faraqatni, sai ta yi min tawada ta tofa, wa nafasa, ta yi tofi cikin ido. Ashe kenan babu laifi a yi a tofa ga ruwa a sha ko a yi a tofa ga jiki. Kun gane? Wa min sharrin nafatat.
ومن شر حاسد إذا حسد.
Kuma ina neman tsari daga sharrin mai hasada lokacin da ya hasada. Kun san mai hasada ya kowa sharri. Azhara hasada, wanda ya bayyana da hasada shi, wa amala bi muqtalahu, ya aiki da abin da hasada ta hukunta masa yi. Wa dhikru salatati ashamil laha ma khuliqa ba'dahu li shiddati sharriha. Ba ya ambaci abubuwa uku ba, na abin nan sharri gasikin, sannan na fatati, sannan da hasid, don wannan aibin su ya fi komi yawa. Na Allah tsare mu. To ci gaba, suratul Nas.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس.
To ita ma suratul Nas makiyya aw madaniyya. Hiya sittu ayatin, aya shidda ce. Wa hiya mithlu surati allati qabla, kamar bi rabbil falaq da bi rabbin nas ce, bi rabbil falaq take.
Wal farqu bainahuma, amma abin da a bambanci tsakanin su, domin duk neman tsari ne, sai dai abin da a bambanci, annal ula isti'azatun min ash-shurur al-mudarra fil abdan, wato tana ta farko bi rabbil falaki neman tsari ne daga sharruka masu cutan mutum ga jikinsa. Wa hadhihi min ash-shurur al-mudarra fil arwah, wannan kuma ga ruhin sa, wato mai bata abu, mai bata mai imani. ولذلك كانت الاستعاذة فيها بأسماء الله المتعددة. Don haka wato ga wannan sai aka nemi tsari da sunayen Allah daban-daban. Al-mulafata ila nas, wanda yake an jingina an ce annas, ilahin nas, malikin nas, kun gane ko? Min sharri shaytan, an ka nemi tsari daga sharrin shaytan. To ci gaba. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, kace ina neman tsari da ubangijin mutane. Wato rabb huwa man lahu mulkun, duk wanda adda wani abu shi an rabbuhu. Kun gane ko? Mulkun rai, wato shi adda wuyan abin, shi adda ya mallake shi. Wa jalbil khairat, kuma shine da ikon jawo abubuwa na alheri. Fa rabbun nasi huwa khaliqun, saboda haka an ce ubangijin mutane mai halitta su, maliki wanda ya mallake su. Kusu bi zikrina, an ce rabbin nasi, an kai an bace su, ba ce rabbil khalaiqi ba. Tashrifan lahum, don a ɗaukaka su. Don an ce bawan sarki ne sai ya ƙara ɗaukaka wa yana ganin ki. Kun gane ko? Wa munasabatun lil isti'azati min sharri waswasi fi sudurin, domin kuma don a nuna ubangijin mutane, domin cikin mutane akwai mai sa waswasi. To ka nemi tsarin mai abin nan mai su gaggare shi. Ilahin nas.
ملك الناس، إله الناس.
Kuma ina dai neman tsari ga malikin nasi wanda ya mallaki mutane, ilahin nasu wanda yake shine abin bautawar mutane. Sifata ne malikin nasu da ilahin nasu. Au udifa ko an yi musu adafi bayan, udifa bayan, wato an yi musu adafi na bayani, wato kenan rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Wa azhara al mulafa ilayhi fihima ziyaratan lil bayan, bai ce kul a'udhu bi rabbin nas malikihim wa ilahihim, bai ce haka nan ba don a ƙara bayani. Li'annahu qad yuqalu li ghairihi rabbun nas, yana yiwa wani Allah abin a ce uban ko, li'annahu qad yuqalu li ghairihi rabbun nas, ko ka qawli ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillahi, ba su bauta ma wasu abin bautawa, gumaka ko malaman su ko abin nan waliyan su, suna bauta musu ne. Wa qad yuqalu lahu aidan malikun nas, kuma yana yiwa wani wanda ba Allah ba ce malikun nas, a ce ai sarki ne ko. Wa amma ilahun nasi, in an ce ilahun nasi wannan fa khasun lahu, ya keɓanta ga Allah, la shirka fihi, babu shirka gare shi. Faja al gayat kun faja ila gayatan lil bayan, saboda haka shi an na ƙarshe ilahin nas. Wa fi zalika taraqi min al adna ila al a'la, kun ga an ka fara ta bi rabbin nasi, domin rabbi mai reno, sannan maliki wanda ya mallaka, mai mallaka ya yi mai reno, to sannan wanda ake bauta ya yi wanda mai mallaka. Kun gane ko? Shine taraqi min al adna ila al a'la. Wa nabaha bi sifati salasa, sannan yayi tambihi da waɗannan sifofi ila da malik da rabbi ala maratib ko ala ma'rifatihim ma'rifati, domin wato ga darajar mutum yadda yake fahimtar rabbu daban, malik daban, ilahu daban. Kun ga zai ga ilahu yahi malik, malik yahi rabbu. Fa innahu yastadillu bin ni'am ko ala rabbihi, wato kenan ai an mutum na yin dalili da abin nan ni'imomi zuwa ga ubangijinsa, ya ba shi kaza, sun mai taraka ya ce ina da Ubangiji wanda ya bani lafiya, yayi min rai, yayi min kaza, sannan ya saka daga nan ila an ya tahaqqaqa ihtiyajal kulli ilaihi, wato kuma wanda ya mallake ni yayi min kaza, yayi min kaza, daga nan kuma wanda nake bauta ma. Fa ya'lamu annahu al-malik, ya san Allah shine ya mallake shi. Summa yastadillu bi, sannan ya dilala da wannan ala annahu al-mustahiq lil ibada, shi cancanta a bauta masa. Kun gane? To ci gaba.
من شر الوسواس الخناس.